Shiri na manyan gobe, Afirka TV 3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa don 'ya'yanmu.
Nishaɗantarwa da manyan gobe a Afirka TV 3. To barkamu da dawowa, muna dawowa za mu ɗauki waya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Kana jin mu kuwa?
Wa alaikum salam.
To waye nawa?
Wa alaikum salam.
Mai sunan mu? Mai suna? Sunanka?
Ummu Salma.
Ummu Salama. Masha Allah, masha Allah. Kice mamanmu ne Ummu Salama ko? To Ummu Salama, barkan ki zuwa Afirka TV 3 ko?
E.
Daga wani gari kike?
E. Daga Saminaka.
Saminaka ta Kaduna ko kuma ta Kebbi?
Ta kusa.
Ta Gusau?
E.
To lalle ga ta nan i ta fito. To me zaki ba mu gudunmawa? Karatu zaki mana ko hadisi zaki karanta mana ko kuma nasiha zaki mana?
Karatu.
To wace sura ki karanta?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي أخرج الماء والذي أخرج الماء فجعله غثاء أحوى.
Wallazi qaddara fahada.
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى.
A hankali, a hankali, banda sauri, banda sauri.
ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح
Qad aflaha.
قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Masha Allah, masha Allah. Ummu Salama kina ji na?
إيه.
Shekarunki nawa?
To.
Shekarunki nawa?
Uku.
3. Masha Allahu. Karfe nawa kike kwana?
E.
Karfe nawa kike yin kwana?
Shida.
Karfe 6 kike kwana?
E.
To ki gaishe da mama da baba ko?
To.
Ki ce baba an gode, an gode sosai sosai ko?
To.
Yawwa. To wannan layi daga wannan mun gode sosai sosai da Allah ya sa ta shigo kuma ta yi ƙoƙari. Na son tambaye ta amma da alaman Hausar tare da Hausanta ba za mu iya fahimtar juna ba saboda ni ban iya fahimtar Hausansu ba amma ta iya namu. To mun gode, Allah saka da alkhairi. Ga wani kira yana shigowa, za mu sake ɗagawa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To wace ce sunan ya mai sunan yayattawa?
Halimatu Sadiya.
Halimatu Sadiya. Wace ce Halimatu Sadiya?
Daga Azare.
Daga Azare. Halimatu Sadiya, wace ce Halimatu Sadiya ma?
Halimatu Sadiya Adamu.
Adamu. Adamu. To kin san tarihin Halimatu Sadiya?
A'a, ban sani.
Baki sani ba?
To, amma eh.
Wacce ta shayar da annabi ne, ki riƙe, ita shayar da annabi, kin ji ko? Ta shayar da annabi.
To.
Yawwa.
To.
To yanzu shekarun ki nawa?
Zan yi karatu.
Karatu amma banda suratul banda sabbi.
To.
Wacce sura ki karanta mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون
Wara'aitan nasa.
في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Halimatu Sadiya,
Na'am.
Karfe nawa kike bacci?
8.
8 ko? Ki tashi ƙarfe nawa?
6.
6. To masha Allah, masha Allah, ki ci gaba da bacci 8 ki tashi 6 ko? Ki bacci da kyau.
Ga yayata za ta ka.
To wa sunan yayar taki?
Suna Khadija B. Mahmud.
Khadija
Daga Azare.
Azare. Masha Allah. Malama Khadija, kin san me sunan Khadija? Tarihin me sunan Khadija?
Eh.
Wace ce?
Matar Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Maman, kin san sunan 'ya'yanta?
Eh.
To ba faɗa mun sunan 'ya'yanta guda ɗaya.
Ibrahim.
A'a, banda Ibrahim. Sake wani.
Alkasim.
To Alkasim. A mata fa?
Fatima.
Fatima, Fatima. Masha Allah, masha Allah. Ki ce ke kin ma san su gaba ɗaya. To ajin ki nawa?
Eh. Aji na 2.
A makaranta class 2 kenan ko kuma a Islamiyya?
A makaranta.
A makaranta?
Eh.
To shi kenan. Izu nawa kika haddace a Qur'ani?
Izu 1.
Izu 1. To masha Allah. Ina ta na san dai kina taya mama aiki a gida ko?
Eh.
To me da me kike taya mama?
Wanke wanke.
Wanke, kin iya wanke wanke?
Eh.
To in na tambaye ki a wanke wanke zaki faɗa mu?
Eh.
To shikenan. An ci abinci, ga kwanuka, ga cokula, ga kofuna, ga tukunya, wanne ya kamata a fara wankewa?
Kofi.
Kofi ya ka, sai wanne?
Sai plate.
Sai plate, sai wanne?
Kwano.
Wanne ne ƙarshe?
Tukunya.
Tukunya ce ƙarshe. Kin iya wanke tukunya?
Zan yi karatu.
To shikenan, yi mana karatu, ina jinki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأكرمت. يا أي صدق الله العظيم.
To mun gode, mun gode, mun gode mama na Khadija.
Kakanina.
To wa sunansa?
Hanif.
Hanif. Masha Allah, masha Allah, Hanif.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Hanif.
Ha?
Idan ka girma me kake so ka zama?
Shekara ta 3.
Shekaranka 3? Ka fara zuwa makaranta?
A'a.
Baka fara zuwa ba, amma kana karatu a gida ko?
Eh.
To karanta min karatun da mama ta koya maka.
Ya ayyuka na mata.
Ayi a'udhu billahi tukunna.
Ya antum abiduna ma wa قل هو الله أحد الله الصمد ولم يلد ولم يولد قل هو أحد.
Ayi a'udhu billahi Hanif. Yawwa. Masha Allah, masha Allah. Wa koya maka wannan karatun mai daɗi?
Ma.
Mama ne ko? To ka ce wa mama ka gode, ka ji?
Ga ɗan uwana.
To wa sunansa?
Asilan daga Azare.
To Aslam daga Azare ko?
Eh, zan yi karatu.
To yi mun karatu Aslam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. صدق الله العظيم.
Masha Allah, masha Allah. Allah saka da alkhairi ko? To wannan waya ta tafi. Allah saka wa iyaye da alkhairi. Haka ake son iyaye zamto suna koya wa yaransu karatu a gida, saboda ko ba komai ba kai ma ka yi sadakatin jariya, sawa'an mama ne ko baba, ka koya wa ɗanka karatu ya zamto ɗanka a gurin ka ya fara ɗaukan karatun Ƙur'ani abin alfahari ne. Idan ka mutu duk karatun da ya yi kana samun lada, duk abin da ya yi wanda ya koya wa kana samun ladan. In ya koya wa mutum 100 kana da wannan ladan ko kina da wannan ladan. Saboda haka iyaye yana da kyau Ya zamto mu muka fara koya wa 'ya'yanmu karatu ba a makaranta ba, saboda kai ma ka samu wannan ladan da malami yake samu. Sauran ko malami sai ya samu sauran, amma kai ma ka samu a gida. Muna magana akan abin da ya kamata a koya shirin yara, tsara wa yara lokaci. Mun ce a koya musu lokacin bacci, yadda muka tambaye wasu daga ciki, wani ya ce na bacci ƙarfe 6, wani ya ce na bacci ƙarfe 6 na safe, wani ya tashi 6 na safe, wani kuma ƙarfe 8 take bacci ta tashi wannan. So yana da kyau sabida duk in muka samu bacci mai kyau, isasshen bacci, ƙwaƙwalwarmu za ta huta, mu samu mu fahimci karatun da ake sa mana. Duk karatun da aka mana idan mutum ya gaji baya fahimta. Saboda haka yana da kyau a koya wa yara bacci da wuri. Idan ba ka da lokacin bacci ko ba ki da lokacin bacci ko ba a sa mana lokacin bacci ba, to daga yau mu ce wa mama da baba su faɗa mana yaushe ya kamata mu dinga bacci, saboda mama sun fi sanin, sun fi mu sanin me ya dace da mu. Ko a faɗa mama da baba ko mama da baba da suke jin mu yanzu, a sa wa ƙannenmu lokacin bacci, sun san in ƙarfe 6 ya yi ana yin sallan magariba akwai wanda zai yi bacci, akwai wanda ana yin isha zai yi bacci, akwai wanda sai ƙarfe 8, wani sai 9, wani 10 zai yi bacci ko su. Amma a sa musu lokacin san ga lokacin baccin su, ga lokacin tashin, saboda yana da amfani, zai ƙara mana lafiya. Za mu ɗauki waya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan layi ba ma jinsa, za mu ba su haƙuri su sake kira. Abu na biyu da ya kamata iyaye su koya mana shine a cikin hanyoyin da za a koya wa yara kiyaye lokaci, a saka musu wani program da ya kamata su sani a ƙarshen wata, a ƙarshen sati. A tsara musu abin da ya kamata su yi a sati. Misali kamar haka, yau ranar Monday in ka tashi da safe, tunda yanzu ana hutu, wasu yawancin makarantu ana hutu, da safe kana tashi za ka yi karatu daga ƙarfe 7 zuwa 8, 9 ko kuma 7 zuwa 8 za ka karya, 9 zuwa 10 za ka yi wanki, 10 zuwa 11 za ka yi wasa, kaza kaza haka har lokacin su ya ƙare ranar Monday. Ranar Talata shi ma a ce za ka yi kaza, ranar Monday za ka yi kaza, ranar Juma'a har Juma'a za ku je ziyara da kai da wance da wance da wance, za ku je gidan yayarku wance, ko za ku je gidan ƙanin babanku ko ƙanin mamanku ko wan mamanku ko wan babanku ko kuma antunku. A tsara musu wani lokacin, sun san ranar kaza su je ziyara, ranar kaza su je Juma'a, ranar kaza za su yi kaza, ranar kaza yaushe za su yi wanki, yaushe za su yi kaza. So in aka tsara musu abin sati na kwana ɗaya, so sai a zo ranar Asabar a ga kuma to satin nan me kai, kai ba kai bacci akan lokaci ba, me yasa? Sai a zo a musu muhasaba, a musu kowanne ya faɗi dalilin da ya sa bai yi kaza, ko kuma ni na yi kaza, na yi kaza. Wanda ya yi ƙoƙari a mai kyauta, wanda bai yi ƙoƙari ba a mai kyauta, kuma shi ma a ƙara sa shi ya yi ƙoƙari da wuri. Za mu ɗauki wayan ƙarshe. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To wannan waya ta ɗauke, ta katse, muna fatan za mu sami wayan ƙarshe ce shigo. Abu na gaba a gurguje, yana da kyau iyaye za su ƙara mana sanin mahimmancin lokaci, a dinga faɗa wa yaro mahimmancin lokaci. Yana da kyau haka. Za mu ɗauki waya sai mu dawo. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu. Wace ce?
Hafsa ce daga Damaturu.
Hafsa daga Damaturu. To malama Hafsa, karatu zaki ko nasiha zaki mana?
Na.
Me zaki mana cikin shirinmu yau?
Karatu.
Karatu. To karanta mana, amma banda suratu Sabbi.
To.
Yawwa.
Wa iz qala rabbuka lil إني جاعل في الأرض خليفة.
Hafsa. Hafsa. Hafsa.
قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
To Malama Hafsa, kina ji na Hafsa?
Na.
Kina ji na?
Ban ji ba.
Kafin a fara karatun Qur'ani me ya kamata a yi?
Ya kamata a yi.
Yawwa, ya kamata a yi a'uzu billahi sai a yi bismillah ko?
Eh, ana mantawa ne.
Yawwa, to shikenan ba laifi. In kika girma me yake so ki zama?
Malam.
Na'am, ina jin ki. A ni ba malam ba ne. To shikenan, faɗa ba shi wayan.
Hello.
Wa alaikum salam, wa sunanka?
Abubakar Karatu.
To Abubakar, ka san wane ne Abubakar Siddiq? Ka san tarihin Abubakar Siddiq? To wane ne shi? To shikenan, ka riƙe yanzu. Abubakar Siddiq shine farkon wanda ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaji? Kuma abokin Annabi ne, baban matar Annabi,
Sahabi.
sahabin Annabi ne ko kuma abokin Annabi. To shikenan, yi mini karatu ko karanta min hadisi.
Karatu zan.
To karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا وسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Masha Allah, masha Allah. Malam Abubakar, wace makaranta kake zuwa? Wace makaranta kake zuwa? Na'am? Bukar Aminu.
Eh.
To shikenan, ka yi ƙoƙari in ka je makaranta ka ce wa Malam Afirka TV3 suna godiya sosai sosai da suka koya maka karatu ko?
Ina ma malam fata nake Allah kuma da shi gida lafiya.
Amin, amin, amin. Kai ma Allah kawo ka Afirka TV3 ko?
Hello?
Na'am.
Hello?
Salamu alaikum.
Hello?
A batta ta yi magana mana. Yau wato wace ce? Abdallah sunanka? Malam Abdullahi? Ina jin ka, ai kai ka tsaya karatun. Ci gaba da karatu. Hello, salamu alaikum. To ina jin wannan layi da ya fara mana tutsu, za mu ba su haƙuri. Muna fatan za su shigo shirin na gaba. Abu na ƙarshe za mu faɗa kafin mu rufe shirin namu, yana da kyau iyaye su koya wa yara tun yanzu suna ƙanana, sa musu lokacin da za su dinga murajan abin da suka yi a aji makaranta. Yana da kyau, ba sai mutum ya girma ba, tun yana ƙaramin aka koya mana. Yau ka san in ka dawo kana da muraja'an kaza, yau ƙarfe kaza kana yin sallan magariba za ka zauna ka yi homework, ana yin isha za ka ci abinci, ko kuma kafin isha ka ci abinci za ka yi muraja'an Qur'ani sai ka kwanta. So yana da kyau iyaye su ƙara wa iyaye abokananmu Lokaci na tsara lokacinsu na rayuwarsu. Duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Ga can ya zo na ta ɗaga mun hannu tun da zai ke cewa mu rufe shirin, mu rufe shirin, kuma ga wasu na kiran mu, amma shi kenan, tun da ya kore mu za mu tafi, amma za mu dawo ranar Talata insha Allah misalin ƙarfe 1 agogon Najeriya da Nijar. Har zuwa lokacin da ke cewa kasance da Afirka TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Shiri na manyan gobe, Afirka TV 3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa don 'ya'yanmu.